ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Litinin 4 ga watan Ramadan, hijira 1441 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 27 ga watan 4 shekara ta 2020. Lokaci ne da muke karanta Alkur'ani mai girma a makaranta ta Ramadan da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da fatan Allah ya azurta mu aiki da shi. Muna cikin Suratul An'am, a jiya karatunmu mun tsaya kan aya ta 101, a yau za mu ɗora kan aya ta 102. Mai Allah ya ce Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Na'am, Allah Maɗaukaki ya ce, Zalikumullahu rabbukum. Wancan shi ne wato Ubangijin ku, ana nufin bayanan da muka yo a baya, ayoyin da muka karanto, inda ake ta nuna mana rububiya ta Ubangiji tun daga kan wato fitar da ƙwayu wanda muke ci da mu da dabbobinmu da tsirrai da dukkan kayan marmari, sannan wanda ya ƙagi sammai da ƙasa, sannan duk waɗannan abubuwa da aka gayo mana, to shine zalikumullahu rabbukum. Wancan shine Ubangijinku wanda ya waɗancan halitta, shine Rabbu. Rabbu shine an ce Rabbu alkhaliqu kenan, mahalicci, sannan kuma almaliku mamallaki, sannan wato almudabbiru wanda ke gudanar da abin da ya halitta ɗin. Kenan alaƙar bayi da Ubangijinsu shine shi Rabbu, su kuma sunansu almakhluqun, wato shine alma'budu abin bauta, domin shine Ubangiji, sannan kuma su ne bayi, su aka halitta don su bauta ma Allah. Shine ake gaya mana ya za ka yi ka san Allah, to ka karanto ayoyin da muka karanto a baya. Sai kuma aka faɗa mana abin da ake so a cimma ɗin, ƙarshen tika tik sai aka ce la ilaha illa huwa, babu abin bautawa da cancanta sai shi. Tauhidin rububiyya kakab in aka zayyano shi, Allah shi ke kaza, shi ke kaza, shi ke kaza, ƙarshe abin da ake so a nuna ma bayi, to fa mai yin wannan abin la ilaha illa huwa, ba abin bautawa da cancanta sai shi. Shine malaman tauhidi suke cewa shi kullun tauhidin rububiyya yana tabbatar ma bawa, yana lizimta masa yadda da Allah shine abin bauta. Kaga duk da aka faɗo halittun, ƙarshe sai aka ce la ilaha illa huwa, babu abin bautawa da cancanta sai shi, khaliqu kulli shay'in.
Mahaliccin komai da komai. Fa'budu, ku bauta masa. An ƙara jaddada cewa shine ilahu kenan, fa'buduhu. A ayar baya sai aka ce mana wa khalaqa kulla shay'in. Khalaqa ismul nan wurin fi'ili ne madi, nan kuma khaliqu ismul fa'il ne, shine mahalicci na ainihin wato dukkan ababa da ka sani na halitta, to Allah ne ya halicce su. Saboda haka ku mutane da aljanu, fa'budu, ku bauta masa. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, shi Allah game da dukkan komai wakil. Me ma'anar wakil? Malaman tafsiri suka ce hafizun wa raqibun, shine ke kiyaye dukkan wannan halittar da yayi, ba abin da ke ɓuyan masa, ba abin da bai sani ba, shi ke kula da shi. Kuma yudabbiru kulla ma siwa, shi ke gudanar da duk abin da ba Allah ba, domin duk wani abin da ba Allah shi ake ce ma alam. To Allah shi ya yi halittarsa kuma shi ke gudanar da halittarsa. Wa yarzuquhum, kuma Allah shi ke azurta halittun, duk yana ƙarƙashin wa huwa ala kulli shay'in wakil. Shi Allah shine wakili mai kiyaye halittun nan nasa da ya samar kenan. La tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absar. Gannai ba sa iya riskarsa, shi yake iya riskar gannai. Wa huwa latiful khabir, shi latifun ne, wato ko ka ce mai jin kai ko kuma masanin duk wani abu da ya ɓuya. Malaman tafsiri sun yi mafassarar latifu fassara biyu. Al-latifu yana iya zama a matsayin wato ainihin arrafiqu kenan, mai tausayi. Yana iya zama latifu ma'ana masani na komai da komai, shine al-latiful khabir. In aka haɗa su biyun, duk abin da suke nuna Allah ya san halittunsa ciki da bai. Saɓanin ɗan adam yakan san wani abu bai san wani ba, to shi Allah shine al-latifu, shine al-khabir. Wannan aya ta ƙarshe, la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar, malamai Ibn Kathir yake cewa fihi aqwalu lil a'immati min as-salaf. Magabata sun yi fassara ma wannan aya kamar haka. Fassarar farko suka ce la tudrikuhu fi dunya wa in kanat tarahu fil akhirah. Su gannai ba za su iya riskar Allah ba a nan duniya, duk da cewa gobe kiyama za su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da hadisai suka zo da shi, nassoshi suka tabbatar, kuma haka magabata suka tafi akai na sahabbai da Ahlus sunna wal jama'a. Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa a cikin wato bayani take cewa man za'ama anna Muhammadan absara rabbahu faqad kadhiba, faqad kadhaba. Duk wanda ya riya cewa ya ga wato lalle annabi, wato anna Muhammadan absara rabbahu, wai annabi Muhammad ya ga ubangijinsa, to ya ce wannan ya yi ƙarya. Wannan tana so ta kore masu cewa annabi ya ga wato ainihin Allah. To kaga idan an kore cewa annabi bai ga Allah ba, ina wani a yau shi kuma zai zo ya ce gashi? Imamul Qurtubi ya kawo hadisin Aisha banda wannan hadisin da ya zo cikin Muslim, hadisin Masruq, Allah ya ƙara masa wato yarda. Ƙala ya ce kuntu muttakiyan inda Aisha. Shi Masruq almajirin ummuna Aisha ne. Ya ce ina kashingiɗe wurin uwarmu Aisha ina kwasa ilimi. Faƙala, sai ta ce ya aba Aisha, ya kai baban Aisha. Masruq yana da alkunya kenan, ana ce mashi Abu Aisha. Ta ce ya aba Aisha, salasun man takallama bi wahidatin minhunna faqad az, wato ya ce faqadi a'azama ala Allah firya. Abubuwa uku duk wanda ya magana akan ɗaya daga cikinsu cewa to lallai ya girbi ƙarya ya jingina ma Allah Maɗaukaki. Abubuwa guda uku su ne ga sunan. Ta ce ƙultu, sai shi Masruq ya ce mahunna, menene waɗannan abubuwa uku? Ƙala, sai ta ce man za'ama anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'azama ala Allahi alfirya. Abu na ɗaya ta ce duk wanda ya riya cewa lallai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ga ubangijinsa, haƙiƙa ya girmama ƙarya ga Allah, ya wato ya yanki ƙarya ya jingina ma Allah. Ƙala, sai shi Masruq ya ce wa kuntu muttaki'an fajalastu, da ina kashin gide sai na tashi na zauna, magana babba ce. Fa qultu, sai na ce ya ummul mu'minin, ya ke uwar mu'minai Aisha kenan, Ya ce mata unzirini wala tu'jilini, bi ni a hankali, wannan karatu mai yana da nauyi, karki man gaggawa, faɗa ma a hankali yadda ƙwaƙwalwa za ta kama. Alam yaqulillahu azza wa jalla wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin? Shin ba Allah ya ce ba ne ainihin wa laqad ra'ahu, haƙiƙa ya gan shi, bil ufuqil mubin, a sasanni ainihin mabayyana? Haka nan ba a cikin suratul Takwir kenan aya ta 23. Haka nan ba Allah ya ce wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, haƙiƙa ya gan shi a masauki na daban, a cikin suratul Najm aya ta 13. Faqalat, sai ummuna Aisha ta ce Masruq, ana awwalu hadhihi al-umma man sa'ala an zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ni ce farkon wannan al'umma wacce na tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam game da wannan ayoyi da ka kawo, ni ma ne mai irin wannan tambayar. Faƙala, sai annabi ya ce, wato ainihin bayan wannan sai annabi ya ce inna ma huwa Jibrilu lam arahu ala suratihi allati khalaqa alaiha ko khuliqa alaiha ghairu hataini almarrataini. Sai ya ce ai wannan ra'ahu ɗin da ya ce ko wala qad ra'ahu, ad-damiru ya'udu ila Jibril, ba ya'udu ila Allah ba. Na tambayi manzo, ya ce ai abin da ake nufi Jibrilu ne. Annabi ya ce ban taɓa ganin shi bisa surarsa da Allah ya halicce shi ba sai su biyu. Ra'aituhu munhabidan minas sama'i saddan izama khalqihi ma baina sama'i wal ard. Na gan shi lokacin da yake wato saukowa daga sama, duk wato halittarsa ta rufe sasanni, sasannin halittarsa ta rufe sasannin sama gaba ɗaya, tsakanin sama da ƙasa duk sun rufe saboda girmansa. Faƙalat, sai ta ce awalam tasma anna Allah azza wa jalla yaqul, kuma baka ji ba Allah yana cewa ma la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absar. Shi Allah ganne ba sa riskar shi a nan duniya, wa huwa yudrikul absara, shi yana ganin gannai, wa huwa latiful khabir, shi al-latifu ne kuma al-khabir. Awalam tasma anna Allah azza wa jalla yaqul wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan. Kuma baka ji ba ne faɗin Allah inda yake cewa wa ma kana li basharin, bai dace ba ga wani ɗan adam an yukallimahu Allah illa wahaya, Allah ya magana da shi kai tsaye sai ta hanyar wahayi, aw min wara'i hijabin, ko kuma ta bayan hijabi, aw yursila, wato ainihin aw yursila rasulan, ko a aika masa da manzo, mala'ika kenan Jibrilu, da za a gaya masa shi kuma ya zo ya gaya ma manzo. Wannan hanyoyi uku su ne Allah yake magana da wato ainihin annabawansa, manzanninsa kenan, ko dai ta hanyar wahayi, ko ta hanyar bayan hijabi kamar yadda ake da Annabi Musa, ko kuma a aika manzo Jibrilu kenan ya gaya masu. Wannan abin da Aisha ta faɗi kenan. Sai ta ce wa man za'ama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam katama shay'an min kitabillahi faqad a'zama ala Allahi al-firya. Abu na biyu ta ce duk wanda ya riya cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye wani abu na wahayi na littafi bai isar ba, to haƙiƙa ya girba ƙarya babba ya jingina ma Allah, domin mai ai ya isar. Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalata. Haka Allah ya ce ya kai wannan manzo, isar da abin da aka saukar zuwa gare ka daga Ubangijinka, idan har baka aikata haka ba to fa baka isar da manzancin ba. Annabi ko ya isar. Duk wanda ya karanta yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, aya da ta sauka ainihin a Arafa, hajjin annabi na ban kwana, kowa ya san annabi ya isar, ya isar, ya isar. Ya ce dukkan wanda suke wannan fili su shaida, Allah ya shaida ya isar, kuma ya isar ɗin bai rage komai ba. Sannan ta ce wa man za'ama annahu yukhbiru bima yakunu fi gadin, duk wanda yake ba da labarin cewa wai annabi na ba da labarin abin da zai faru gobe, abu na gaibi kenan kamar yadda boka yake yi, faqad ya azama ala Allah alfirya, haƙiƙa ya girmama ƙarya ya jingina ma Allah ko ya ma Allah ƙarya. Wannan abubuwa duk ba su kasance ba.
Saboda me? Allah Maɗaukaki na cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ka ce halittun da ke cikin sammai da ƙasa ba su san gaibi ba illallah, sai Allah. Allah kaɗai shi ya san gaibinsa, sai wanda ya tsinkayar zuwa ga wannan gaibin nashi. To muka duba wannan hadisi na Ummuna Aisha da take gaya Masruq, za mu ga cewa wannan gani a nan duniya babu shi. Wannan duk abin da magabata suka tafi kenan. Sai Mu'tazila su ne suka saba, suka ce ai su suka kore, suka ce ba za a ga Allah a duniya ba, ba za kuma a gan shi ma a lahira ba. Suka saba ma nassoshi daga Ƙur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah na cewa wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wasu fuskoki a wannan rana ta kiyama nadira, suna cikin dausayi, suna cikin wato ainihin yanayi na jin daɗi. Ila rabbiha nadira, kuma zuwa ga ubangijinsu su masu kallo ne, za su ga ubangijinsu. Shi kaga wannan aya ta tabbatar gobe kiyama za a ga Allah. A nan ne duniya babu wanda zai gan shi. Haka Allah ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Kalla, bari dai, lallai wasu wato su innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, su kafirai game da ubangijinsu wannan rana ta kiyama lamahjubuna, wanda ake sha makancewa ne, ba sa ganin Allah, ba za su gan shi ba gani na ni'ima. Wannan abin da hadisai suka tabbatar kenan. Hadisai da yawa sun zo, hadisin Anas, Abu Huraira, Abu Sa'id al-Khudri, hadisi ne mutawatir, hadisin Jarir, Suhaib, Bilal da wasunsu cikin sahabbai sun rawaito hadisi daga wato cewa annabi na cewa annal mu'minina yarawna Allah fi daril akhirah, lalle mu'minai za su ga Allah gobe kiyama gidan lahira, fil arasati wa fi rawdatil janna, a farfajiya ta gidan aljanna, wurin rauda, wurin nan mai daɗi, mai ƙanshi, mai tsafta na ainihin dausayin aljanna. ‘Yan aljanna za su ga Ubangiji, wanda wannan ganin nashi shine ake cewa ziyada. Za su ga Ubangiji sannan a ƙara masu husna, shine su ga Ubangiji wanda ganin nashi ya fi shiga aljanna daɗi. Allah ka samu muna cikin wanda za su ga Ubangijinsu cikin gidan aljanna. Wannan shine. Sai wasu da suka saba suke cewa a'a, ainihin kamar Abdullahi ɗan Abbas ana rawaitowa, shi ma yana cewa wato ainihin a'a, ainihin wato cewa ainihin annabi ya ga Ubangiji. To ya kawo irin dalilansa wanda malamai dai abin da suka tafi maganar Aisha da sauran sahabbai cewa ina ga ba ma mun kawo wancan ba saboda yanayi na lokaci. Kuma muka duba aya ma da Allah ke cewa falamma tajalla rabbuhu lil jabali jalahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Ita ma aya ce da take tabbatar da cewa ganin Allah a nan duniya ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka sai mu tafi akan wannan fahimta ta magabata akan wannan. Duk ana so dai a gaya mana Allah shine Allah. To ina masu cewa a yau su sun ga Allah? Wani ma ya ce kullum shi na ganin Allah, shi ya ce kawai mutum ya bushe iska ya ce shi ya ga Allah. Eh, wani ma ya mai da ma shi ne ma Allah ɗin. Duk wannan wauta da rashin hankali ana yin su yanzu. Ka ji abin da Aisha ta faɗi, duk wanda ya wannan ya girbi ƙarya ya jingina ma Allah. To sannan wani yau ka ji kawai ya ce shi ya ga Allah. Wannan magana ta girmama. Allah ya tsare mu, Allah ya shirye da mu. Na me Allah ya ce?
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, Qad ja'akum basairu min rabbikum. Haƙiƙa hujjoji sun zo maku daga Ubangijinku, ayoyi kenan da mu'jizoji, dalilai da suke tabbatar da manzancin manzo, da Ƙur'ani cewa zancen Allah ne sun fa zo maku. Faman absara fali nafsi, wanda ya gane hujjojin ya bi su fali nafsi, Wannan shi kan shi abin zai amfana. Hakanan wa man amiya fa alaiha, wanda kuma ya makance ma hujjojin, ya ƙi gane su, ya ƙi fahimtar su, ya aiki da su, fa alaiha, kan shi zai cutar. Domin haka Allah Maɗaukaki ya ce fa man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha. Wanda duk ya shiryu, sakamakon shirya za ta zama ga kan shi ne, domin wannan sababin shiryar ne zai zama samun shiga aljanna. Hakanan wanda kuma ya ɓace, to ɓatan nan shi za ta shafa, ba zai cuci kowa ba. Saboda haka a wata ayar ma Allah ke cewa, da aka ce fa man amiya fa alaiha, sai Allah ya ce fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Wato ba idanu wannan su suke makancewar ba, domin aka yi magana absar, gani irin na basira ne, gani wanda ke tahowa daga zuciya. Sai aka ce la ta'mal absaru, gannai ba su suke makancewar ba, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Wato zukata da suke cikin kiraza su suke makancewa. Ga gaskiya, zuciya ta ƙibi, ta fanɗare, ta tafi zuwa ga abin da ta tsara take so. Shi yasa ashe kenan in ka ganka wato kana gane al'amura, to Allah ya jefa haske cikin zuciyarka na shiriya. Sa ka sami haske na shiriya na gani, ba na makanta ba, domin makanta ta zuciya ita ce makanta da tafi komai. Dan mutum ya yi makanta ta ido, amma yana da zuciyar shi fara tas, tana cike da imani, yana ganin gaskiya yana bi, ta wannan ba a kiran shi makaho. Suna nan da yawa a duniya, za ka ga makafi da ba sa gani, amma Allah ya sa masu basira, ga karatu, ga ilimi, duk Allah ya ba su, kuma suna cikin manyan mutanen da ake buƙatar su cikin al'umma. Saboda me? Fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'ama alqulubul lati fi sudur. Allah ya ce wa kadhalika nusarriful ayati. Haka nan wato muke nan ne ko? Kafin nan wurin Allah ya ce wa ma ana alaikum bi hafiz, ni ban kasance wato mai gadi ba akan ku, cewa dole sai kun bi gaskiya, sai kun bi shari'a. A'a, shi manzo sallallahu alaihi wasallam aikin shi kawai faɗakarwa. Wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa anahu alaihi qaumun akharun faqad ja'u zulman wa zura. Wa qalu haka ne wannan ayoyi nake so in kawo. Akwai ayoyi da suke magana a kan cewa wato ainihin fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaidir. Ka tunatar, kai mai tunatarwa ne, baka zama mai tilastawa ba. To shine a nan wurin wa ma ana alaikum bi hafiz, ni ban kasance in zama mai gadi akan ku ba. Gaskiyan nan da Allah ya aiko ni da ita, dole sai kun bi, aiki na kawai isarwa. Wanda ya bi, sakamakon isarwa za ta same shi, wanda kuma ya kangare to zai ji. Sai Allah ya ce wa kadhalika nusarriful ayati, haka nan muke wato sarrafa ayoyi, muke fayyace su dalla dalla, surori da ayoyi, bayanin tauhidi, bayanin Allah kaɗai za a bauta ma, shi yayi halitta, shine rabbu, shine duka. Haka muka faffayyace, in ji Allah, shine wa kadhalika nusarriful ayati. Sai Allah ya ce wali yaqulu darasta, amma kuma za su ce a'a, ai zuwa kai ka koya. In an ɗauki ƙira'ar darasta kenan, in kuma an ɗauki ƙira'ar darasta, wato ainihin zuwa kai kuka yi ta canjin ilimi, kamar yadda ake tatsuniya, su kai wannan ya karanto tashi, wance karanto tashi. To haka kuka yi ta da ahlul kitabi, wato darasta ya Muhammad man qablaka, wanda suka zo gabaninka ne kuka yi ta mudarasa da su, min ahlul kitabi, na ahlul kitabi, wa qara'atuhum, ka zauna kana karanta musu taka tatsuniyar, su kuma su karanta maka tasu. Wato wata allamta minhum, daga gare su duka koyi wannan. Kaga Allah ne ke bayanin ayoyi da fayyace su, amma kafirai za su ce a'a, ai annabi shine ya ainihin zauna ya tsara ko kuma koya masa aka yi. To duka wannan ainihin ba haka ba ne. Su ne ayoyin da na so wato ɗazu na kawo. Wa qala allazina kafaru in hadha illa ifkun iftara. Waɗannan da suka kafirta za su ce wannan abin da kake faɗi ba komai ba ne illa ƙarya da ka ƙirƙire ta, wa iyazu billah. Wa anahu alaihi qaumun akharun, wasu mutanen ne na daban wai suka taimaka mashi. Ma'ana an ɗauki ƙira'a daras ta zama suke su canjin miyau Ya gaya masu su gaya mai. Wannan magana Allah ya ce faqad ja'u zulman wa zura. Hakika sun zo da zalunci mai girma babba, Allah ya tsare mu. Wa qalu asatirul awwalina tatabaha, suka riƙa cewa ai tatsuniyoyin mutanen farko ne wanda ya rubuta, aka rubuta shine ya zo yake karanta mana. Ka ji abin da Allah ya ce, ya yi bayanin ayoyin shi filla filla, su kuma sun ce a'a zuwa ya tsaro ya zo ya gaya masu. Allah ya ce wali nubayyinahu liqaumin ya'lamun. Ayoyin mun yi bayanin sa karara domin me? Ga mutane wanda suke sani, suke gane gaskiya, su bi ta, su yi aiki da ita. Shi yasa muka yi bayanin Qur'ani gashi nan dalla dalla, baya buƙatar wata falsafa shi Qur'ani. In kana karanta shi zaka ji ba abin da ke cikin shi illa shiriya tsintsa. A wata yar Allah maɗaukaki yake cewa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu zalimina illa khasara. Shi Qur'ani mukan sassaukar daga wannan Qur'anin abin da yake shiriya da rahama, amma ga suwa? Ga mu'minai. To ya dan uwa, an kaga kana fa fahimtar Qur'ani, kana fahimta kuma kana aiki da shi, to ba wani abu ba ne, alama ce ta imani. Domin sai Allah ya ce wala yazidu zalimina illa khasara. Ba abin da shi Qur'ani ke ƙara ma azzalumai sai hasara, domin ana daɗa gaya musu suna daɗa kangarewa, suna daɗa nesa da shi. A wata yar Allah ya ce qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa. Ka ce masu shi Qur'anin nan shiriya ne ga waɗannan kusan nan kuma waraka ne ga waɗannan da suka yi imani. Wallazina la yu'minuna fi adhanihim waqarun. Waɗannan da ba su imani fa da Allah, su kam a cikin kunnuwansu akwai wata dalma, an riga an sa an toshe. Shi yasa wallahi in ka ga ana ta wa'azi wasu ba sa ji, ana faɗi ba sa fahimta, to kai dai gode ma Allah, kai da Allah ya sa kake ganewa. Domin kila kunnen ne nasu akwai dalma, duk abin da za a faɗi in dai na gaskiya ne na shari'a baya shiga. Wa huwa alimu wa wato wa huwa alaihim ama. Shi Qur'ani din ma duk abin da ake gaya musu ya zama kamar wani makahu, su sun makance ne ba sa gani duk abin da ake faɗi na shari'a. Ula'ika yunadawna min makanin ba'id. Gobe kiyama za a kira su daga wuri mai nisa kuma sai sun amsa. Ranar sai sun ji, ba makanta a ranar, ba kurinta. Wannan kiran mai kiran in yi kira ya shela, kowa sai ya ji, kuma kowa sai ya je wurin. Allah ka sa mu ga da kyau. Kaga kenan waɗannan ayoyi sun zama abin izina gare mu don mu san Allah shine Allah, kuma mu tsaya mu bi shi. Allah ka sa mu dace. Mai Allah ya ce:
اتبع ما أوحي إليك من ربك، لا إله إلا هو، وأعرض عن المشركين. ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, Ittabi ma uhiya ilayka min rabbik. Ka bi abin da aka saukar maka na wahayi wanda ya zo daga Ubangijinka. La ilaha illa huwa. Ba fa abin bautawa da cancanta sai shi Allah. Wa arid anil mushrikin, ka kau da kai, ka bijire, ka kau da kanka ga barin mushrikai da abin da za su yi maka na cutarwa da baƙan magana da zagi, kar ka mayan masu. Walau sha Allahu ma asharaku, da Allah ya so, so irin na wato ainihin mashi'a shi, wato ta kauniya, ya riga da ya so da ba su shirka ba. To an riga tuni an kaddara masu sai sun yi. Wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, har yau dai ba mu sa ka mai gadi mai kiyaye duk abin da suke ba, cewa tilas sai ka tsare su sun bi gaskiya. A'a, aikinka shine bayanin gaskiya ɗin, shine ka faɗa masu, in sun bi sun fahimta shine fa zakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bi musaidir, irin ayat ɗazu kenan. Sannan da inda Allah ya ce fa innama alaikal balagu wa alaina hisab, kai abin da ke kanka isarwa, mu kuma hisabi na kanmu, in ji Allah. Wanda ya bi shi kenan ya bi, zai ga sakamako, ita ce aljanna. Wanda ya kangare kuma wuta na nan, mu za mu yi mai hisabi. Mu kuma hisabin mu babu kwange, ba wani abu da zai ɓoye. Haka za mu yi komai yadda Allah ke, wato yadda abin yake haka Allah zai gudanar da shi, don shi Allah ba a zalimin kowa ba ne.
Ko kaga nan manzo sallallahu alaihi wasallam shi kanshi ana cewa ya bi abin da aka yi mai wahayi zuwa gare shi. To ina ga mu kuma al'ummarsa, shi ma mai umarni ya bi Qur'ani kenan, ya bi shiriyan nan wacce take min rabbika wa huwa al kuma ita ce gaskiya. Abin da aka sauka ma annabi na wahayi shine Qur'ani, kuma shine gaskiya, kuma shine musulunci, shine shiriya, shine tauhidi. Shi yasa sai aka ce la ilaha illa huwa. Ku dube da ake ta maimaita mana kalmar tauhidi, kalmar uluhiyya a cikin wannan sura ta An'am, ya ƴan uwa. Amma mutane sun kasa gane ginshiƙin komai na wa'azi shine tauhidi, ƴan uwa. Yadda ake ta maimaita mana cikin kwanakin nan bayan tauhidin rububiyya da aka ta kwankwasa mana ana gaya mana, sannan ka duba nan ittabi ma uhiya ilayka min rabbika la ilaha illa huwa. Ba fa abin bauta da cancanta sai shi Allah, shi za a bauta ma, shi kaɗai ne abin bauta. Duk wani abu da za a bauta ma ba shi ba bai cancanta ba. Sai aka ce wa aril anil mushrikina, ka kau da kai kai wato ga wanda suke mushrikai. Wasu malaman suka ce wannan aya ta sauka kafin a sauka da ayoyin jihadi, kafin da aka saukar da su mushrikai ba a ce a bijire masu ba ko a kau da su suna ta damun annabi. A'a, da aka dawo Madina aka sauka da ayoyin jihadi, an riƙa fito da abu ƙarara ana faɗa masa na shirkar su da abin da yake ba daidai ba. Amma lokacin da ake Makka annabi ba yadda ya iya, sai aka ce duk abin da suke mai na cutarwa ya kau da kai, ya ƙyale su, afu anhum wasfa wahtamil adahum, wato kai ta haƙuri hatta yaftahi Allahu laka, har Allah ya maka buɗi, wa yansuruka, sannan wa yansuraka, ya taimake ka, sannan wa yadfaraka alaihim, ya kuma taimake ka a kansu. Wa'alam anna lillahi hikmatan fi idlalihim, ka sani akwai hikima daga Ubangiji wajen batar da su. Shi yasa ya ce walau sha Allahu la jama'ahum alal huda, da Allah ya so gaba ɗaya sai ya tara bayi akan shiriya, amma bai so ba. To ita wannan kalma ta walau sha Allahu ma ashraku, da Allah ya so da ba su shirka ba, ya za mu fahimce ta ne? Aya ce da take buƙata ɗan ƙara bayani a kanta, domin da nan wasu ka halaka suke ƙoƙari su riƙa kafa hujja da ainihin ƙadara. Akwai ƙadara kauniya, akwai ƙadara shar'iyya, akwai mashi'a kauniya, akwai mashi'a shar'iyya. To dole bawa ya tantance su kuma ya fahimce su a babi na aƙida, a babi na tauhidi. Dan ba haka ba zai ka je ka ribza wani rami. Kaga nan walau sha Allahu ma ashraku, da Allah ya so da ba su shirka ba. Wannan mashi'a ce kauniya kenan. Allah ya riga ya tsaro duniya da halitta, wasu za su tafi wuta, wasu za su tafi aljanna. Ya yi wutar, ya yi aljanna, ya yi wasu kafirai, wasu muminai, wasu bayansa na ƙwarai, wasu kuma kangararru. Haka Allah ya tsaro, haka duniya take. Wannan bisa mashi'arsa kenan da ƙadararsa kauniya. To amma kuma ƙadararsa shar'iyya ko mashi'arsa shar'iyya, bai Allah subhanahu wataala shi yake cewa inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da ayi alfasha. To kaga wanzu wani ba za shi aikata aikin alfasha ya ce haka Allah ya so in. Allah baya umarni ayi alfasha. Kaga a mashi'ar shi da ƙadarar shi shar'iyya baya umarni ayi alfasha, shi yasa wanda ya alfasha za a kama shi da laifi. Haka nan Allah ke cewa la yarda li ibadihi al-kufr, Allah bai yarda ma bayansa su yi kafirci. Ashe kaga kafiri ba zai kafirce kamar nan walau sha Allahu ma ashraku, mutum ya je ya kafirce shirka ya ce ai da Allah ba ya so da ba mu kafirce ba mu shirka ba. A'a, wancan mashi'a ce kauniya, ba a kafa hujja da ita, domin gashi Allah bai yarda ma bayansa su yi kafirci. Haka nan a aya ɗaya cikin suratul Nahl Allah ya haɗa umarni da hani. Allah ke cewa inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani, Allah yana umarni da ihsani, kyautatawa ko kuma yana umarni da adalci, adalci da kyautatawa. Kaga adalci tsakaninka da mahalicci, abin da ya halicce ka dan shi kai. Adalci tsakaninka da bayan Allah, kaka zalunce su. Sannan ihsani tsakaninka da Allah, ka bauta mashi kamar kana ganin shi. Ihsani tsakaninka da bayi, ka kyautata masu. Tsakaka nan sai Allah ya ce wa ita idhul qurba, Allah ya yi umarni a baiwa ‘yan uwa makusanta, a kyautata masu, a ba su haƙoƙinsu. Sai Allah ya ce wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi, Allah yana hani da yin alfasha da munkari Sannan kuma yana hani da albaghi, shine zalunci, shishigi da ƙetare iyaka. To kaga waɗannan ayoyi duka suna bayani ne akan me? Wato shari'a. Shi yasa ba za ka kafa hujja da wani abu da za ka je ka yi na ba daidai ba, ka ce ai da Allah ya so da ba kai ba. Shi yasa ko a kotunan mu ba amfani da wannan. Wani ya je ya taɓa dukiyar wani ko ya taɓa mai wani haƙƙi nashi, sai ya ƙi yafewa ya kai kotu, sai wanda ya laifin ya ce alƙali kai haƙuri, da Allah bai so da ban je taɓa mai kayan nan ba, Allah ne ya so in sata nan shi yasa ni je na yi. To sai alƙali ya ce haka ne, to Allah ya so kai sata, to Allah ne ya so mu kuma mu yanke maka hannu. Sai a kawo ka a girbe maka hannu, tunda za ka kafa ma mutane hujja da mashi'a kauniya wacce ba a kafa hujja da ita. Sai a kafa maka hujja da mashi'a shar'iyya, yadda kai ai Allah ya ce kakkai sa'a ko kakkai sata ko wasariqu wasariqatu faqadu aydihuma. Haka nan wala taqrabu zina, sai ka je ka kusanci zina, ka taba aure, sai a je a jefe ka. Ba za ka ce ayi haƙuri Allah ne ya kaddara kai zina, Allah ya kaddara kai zina, to ma Allah ya kaddara mu jefe ka. Kaga wannan shine. To shi yasa mu lura da kyau masu karatu, wato babin tauhidi yana da muhimmanci, musan almashi'a kauniya, almashi'a shar'iyya, ko kuma alƙada wato ƙadara shar'iyya da kuma ƙadara kauniya. Ba a kafa hujja. Me yasa ba a kafa hujja da shari'a wato ƙadara kauniya? Saboda ita gaibi ce, abin da baka san shi ba ka kafa hujja da shi. Misali mu ɗauka ka ga mutum yanzu a zahiri na tabin Allah, bawan Allah na ƙwarai, me za ka ce kai a zahiri yanzu? Bawan Allah ɗan aljanna. To amma baka ga ƙarshen rayuwar shi ba. Can kuma ƙarshen rayuwar sai ya kangare, ya lalace, ya kafirci, ya mutu akan kafircin. To kaga me za a ce? Kaga ɗan wuta tunda ya mutu a kai. Kaga farko da ka san shi a farko ka ce mashi ɗan aljanna, wancan wani abu ne na gaibi baka san shi ba. Shi an rubuta mai ɗan aljanna ne ko ɗan wuta baka sani ba. To ba a kafa hujja da ƙadara kauniya saboda gaibi ce. Ba wanda zai ce ni yanzu bari in je in kaza tunda ma ni ban sani wuta zani ko aljanna. A'a, ai an ce kullum muyassaru lima khuliqa lahu. Kowa an yassare mai abin da aka halicce shi dan shi. In an halitta maka zaka je wuta sai ka ta aikin yan wuta, Allah ya tsare mu. An halitta maka yan aljanna sai ka ta aikin yan aljanna. Shi yasa ba a kafa hujja da ainihin ƙadara kauniya saboda gaibi ce kai baka sani ba, Allah ne ya sani. Amma ƙadara shar'iyya wannan an sani, wanda ya bi Allah, Allah zai sa shi aljanna, wanda ya kangare mai kuma zai sa shi wuta. Allah ka sa mu gane. Wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, ba mu saka wato ainihin mai gadin su ba. Sannan wa ma anta alaihim bi wakil, kuma kai ba wakili ba ne a kansu wajen kai ne mai ba su arziki ko kuma kai ne mai gudanar da al'amuransu. A aikin ka isarwa, kada su ɗauka kai ne za ka yi masu waɗannan al'amura. Shi yasa kullum kuskure ne ko mutane su ta ɗauka shugaba na ƙasa shine zai azurta su, shine zai masu kaza. Wannan kuskure ne. Manzo sallam ba a ce shine zai azurta wato al'ummarsa ba, shi dai ya isar da saƙo, sannan ya yi bayanin yadda za a sami arzikin Ubangiji. Allah shi ke azurta bayi. Kamar yanzu halin nan da muke ciki, sai ka ji ana ta ɗirka masu shugabanni zagi, kaza kaza, shugaban ƙasa ya ce kar a fita, bai ba mutane abinci ba. Ina ga abincin da zai ba su? Ya ma san adadin 'yan Najeriya balle ya iya ba su abinci? Ina ya gan shi? Wannan bala'i ne da Allah ya saukar. Ka iya cewa kila kai dokar ba ce ba a fahimtar ka, amma ya kai ga zagin shugabanni ko kuma ka ce sun ƙi ba da abinci, sun ƙi su wadata ƙasa, ina za su iya? Allah kaɗai shi zai wadata bayansa da abinci. Shi yasa wurinsa za mu nema, shi zai ba mu kuma shi zai azurta mu. Mai Allah ya ce?
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, kada ku zagi waɗannan ababen bautawa wanda ba Allah ba, wanda wasu ke bauta ma, to kar ku zage su. Fa yasubbullaha adwan, sai su ma sai su zagi Wato Allah aduwan, ko bisa jahilci ko kuma itida'an, saboda ta'addanci kawai, sun san hakan ba daidai ba ne, sai su ce za su rama kenan, bi ghairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba wanda ya nuna masa su zage shi. Ku ne kamar kuka ja kenan kuka zagi allolansu, ababen bautarsu, to kar ku yi. Yin hakan sai ya jawo su kuma su zagi Ubangiji, yin hakan ba daidai ba ne. Kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Allah ya ce haka nan muka ƙawata ma kowace al'umma irin ayyukansu, ayyuka wanda suke marasa kyau, sai ka ga masu yin su suna yi sai su ga kamar daidai ne. Mai aikata bid'a sai ya ga shi bid'a ita ce daidai, wanda bai yi ma kamar shi ne bai daidai ba. Haka nan masu ayyukan saɓo sai ka ga shaiɗan ya zayyana masu su riƙa ganin kamar wannan shi ne daidai. To Allah subhanahu wataala bisa wato ƙadarar shi kauniya haka ya ƙaddaro, sai ya zayyana ma al'ummomi ayyukansu. Thumma ila rabbihim marji'uhum, sannan kuma makomarsu tana nan ga ubangijinsu. Wa yunabbi'uhum bima kanu ya'malun, sai ya ba su labari game da abin da suka kasance suna aikatawa. Kaga kenan sai mu kiyaye kullum, wato in kaga aiki ba mai kyau ba kana sha'awar shi, to wannan fitina ce. Abin da ake so ka riƙa sha'awar aiki na alkhairi, a ƙawata maka shi a cikin zuciyarka, ka riƙa gani na da kyau. Ayyuka na ibada, ayyuka na ihsani, ayyuka na nafila, ayyuka, amma ayyuka na saɓo kaga kana sha'awar su, to wannan ba a son wannan. Allah ya tsare mu. A wannan ƙarƙashin wannan malaman fiqh suka fitar da cewa kullum wato abin da zai zama ko da abin akwai maslaha amma zai iya jawo mafsada, to a ƙyale shi. Kamar nan da ake cewa kada ku zagi wato waɗannan da ake kira ba Allah ba, kaga gumaka kenan. To su masu bautar wani ba Allah ba, kalmar zagi tana da faɗi a wurinsu. Bayani akan ma abin da ake musu ba daidai ba, duk ɗauka suke zagin su ake. Lokacin da Annabi Ibrahim yake ma babansa wa'azi da al'ummarsa, ba ɗauka suke me yasa yake zaga masu allola ba? Ya zage su ne? A in dai zaka zo kana bayanin wannan abin da ake musu ba daidai ba ne, Allah shi za a yi mawa, to wannan shi ma zagi suke ɗauka shi. To sadda ka sami daman bayanin gaskiya inda ya dace da bayanin ƙarya ga yadda take, za ka ƙyale ta ne? Ashe ana nufin wannan lokacin da hakan zai zama da matsala. Kana cikin kafirai sun fi ƙarfinka, za ka yi bayanin musulunci, ka yi bayanin kafirci da kiristanci da haɗa Allah da wani, a sa ma Allah ɗa. Ana faɗin wannan za su ce ka zage su, za su faɗa ka da duka. To ka ga nan wurin ba za ka yi ba, amma ka je inda yake kana da damar ka yi kai bayanin gaskiya. Kiristoci da kuke cewa Isa ɗan Allah, Isa bawan Allah ne, manzansa ne, ba ɗa ba ne ga Allah. Kai wannan bayanin tun da wurin za ka iya yi, kuma za a gane ko? Haka nan su ma Yahudawa, abin da kuke cewa ku Musa kuke bi, ba ku ba Musa, don Musa da kun san kun bi Musa to yanzu da kun bi manzo. Kaka kai wannan bayanin, to inda fa suke da ƙarfi su a wurin su zagi ne, to in wannan bayanin na gaskiyar abin da suke ɗin nan mara kyau ne, ka fito da shi ƙarara, ka zo kai bayanin musulunci ƙarara, in har zai jawo wata mafsada, to sai ka haƙura. Kamar yadda Annabi sadda yake Makka, in yana bayanin waɗannan abubuwa sai su zo su yi ta cewa yana zagin allolansu, su kawo ƙarar shi wurin baffansa, su je su ce kaza, lallai ya bari ya daina faɗi. To kaga a wurin wasu wuraren dole ya haƙura, amma da aka zo aka dawo Madina, haka aka yi ta fayyace gaskiya, aka yi ta bayanin ta ga yadda shirka yake, ga yadda abin da yadda ake haɗa Allah da wani, ga kuma tauhidi, ga yadda ake tsarkake Allah da bauta. To wannan ayar abin da take nufi kenan, ba tana nan a ko'ina ake cewa ake aiki da ita ba, domin kalmar zagin dama ka kalli gunki ka zaga na masu bauta mai a gabansu, wannan tsokana ne, shari'a ta hana. Amma ka yi bayanin cewa gunki ba abin bauta ba ne, shi ma abin halitta ne, wannan inda duk ka sami dama ka yi haka, kuma ba tsokana ba ne abin da Annabi yake nan. Allah ka samu dace. Na mai Allah ya ce?
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa qasamu billahi jahda aymanihim, suka rantse da Allah ƙololuwar rantsuwarsu, shine jahda aymanihim. La in ja'atuhum ayatun, idan wata mu'ujiza ta zo masu, ita ce aya kenan, wato wata aya aka sauka masu da ita, la yu'minanna biha, lallai tabbas za su imani da ita. Qul innamal ayatu indallah, to ka ce masu aya ba a hannuna take ba, ayoyin nan mu'jizojin nan a hannun Allah suke. Wa ma yush'irukum annaha idza ja'at la yu'minun, me yake ba ku garanti da tabbas cewa ita ayar idza ja'at, wai idan ta zo masu, yu'minuna, za su imani? Suna cewa laɗin kamar za'ida ce ko kuma sila ce. Me kuke da shi na tabbas cewa ayar in ta zo za su imani? Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bi, za mu riƙa jujjuya zukatansu da gannansu gobe kiyama kenan, kama lam yu'minu bi, kamar yadda ba su imani da shi Qur'ani a nan duniya ba, haka can za mu riƙa jujjuya zukatansu da gannansu cikin wuta. Awwala marra, kamar yadda ba su imani da shi farkon farawa nan duniya ba. Wa nadharuhum fi dughyanihim yamahun, za mu ba su wato cikin halakarsu, cikin ɓatarsu, yamahuna, suna ɗimuwa. Wannan in muka koma farko, a qasamu billahi jahda aymanihim, malaman tafsiri suka ce su mushrikai suna da rantsa-rantsa iri biyu, akwai babban rantsuwa, akwai kuma ƙananan rantsuwa. To abu mai muhimmanci sai shine za su rantse da Allah, saboda sun san Allah shine saman gaba ɗayan allolinsu. Su Lata, su Uzza, su Hubal, su waye, su kama kafa ake da su zuwa ga Allah ɗin. Su ma alloli ne, amma su ne ƙananan alloli da su ba za a iya tunkara Allah da buƙata an bi ta hanyar su. To idan abu babba ne sai a rantse da Allah kai tsaye. To shine nan suke wai yanzu an rantse ne da Allah babban rantsuwa. Wa qasamu billahi jahda aymanihim, sun rantse da Allah ƙololuwar rantsuwarsu, la in ja'adhum ayatun, in har tabbas wata aya ta sauka, mu'jiza kenan, domin suna cewa ma manzo wani lokacin in dai gaske ne ga dutsen Safa nan ya mai da shi zinari su gani, ko kuma Makka da take da duwatsu ganga ganga ta nan ba ruwa ba waye, to yanzu kawai a ga wasu ƙoramai suna kwaranya a cikin an Makka. Haka ai ba mu'jiza ba ce? Haka haka dai irin wannan ayoyi suke ta da'awa wai ainihin a kawo masu idan har wato suka ga wannan za su imani. Shine la yu'minanna biha, lallai za su imani da wannan ayar da wannan mu'jiza ɗin. To sai aka ce shi annabi ya gaya masu, qul innamal ayatu indallah, ka ce ai ayan nan a wurin Allah take ba a wurina take ba. To ka san su galibi wanda suka nemi aya aka ba su kuma kafirce mu aya suke yi. Can Allah yana gaya mana cikin suratul Isra'i, wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun wa ataina thamudan naqata mubsiratan fadhalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah ke cewa ba abin da ke hana mu mu aiko da ayoyi illa an kazzaba biha al awwalun, sai saboda na farko sun karyata. Annabi mutanen shi da suke ta cewa su ma a ba su aya ai waye za su yi imani, to su na farkon ai an ba su, domin gashi mun baiwa wato Samuda an ba su ainihin mutanen Samudawa an ba su naƙa, amma me suka yi? Suka je suka soke ta, su kenan fazalamu biha, wannan soke tan ya zama zalunci ne, aka sauka masu da hukuba kan haka. Shi yasa sai Allah ya ce wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa, ai ba ma sauka da aya sai dan ta zama dan tsoratarwa, a ji tsoro a bar kafirci a dawo kan hanya, shi yasa muke sauka da ayoyi. To in ma mun sauka ma mutanen Makkan su ma yau a ce an mai da dutsen Safa gaba ɗaya ya zama zinari sun gani, to.
To ya an zaman masun kuma sun ƙi imani. Shine ya zo a cikin ruwayoyi da wasu na cewa ba su inganta sai dai da shawahid, cewa Jibrilu ne ya zo ya gaya ma annabi me yake so. Yana so a saukar da ayar, to amma fa aka saukar fa suka karyata, duk za a share su, za a halaka su, ko kuma a ƙyale su ko gaba za su tuba. Annabi ya ce a ƙyale su kar a saukar da aya ɗin. To kaga saboda rahama da tausayi irin na manzo, haka aka yi, aka ƙyale ba a saukar da ayar ba, sai gashi ko sun zo sun miƙa wuya daga baya. Shi yasa sai Allah ya ce wa ma yushirukum annaha idza ja'a la yu'minun. Me yake ba ku tabbacin cewa ayar in ta zo wai ba za su yi imani ba? Wannan cewa za su yi imanin da ita kenan, ka cire laɗin ka ce wannan sila ce, wa yake ba ku tabbacewa za su yi imanin? Ai ba za su yi ba, tunda na farko ma haka suka yi. Wa nuqallibu afidatahum, wannan fassara ta biyu ta ɗazu da muka yi wata fassara ce ta biyu. Malamai suka ce wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Haka za mu yi ta juye zukatansu da gannansu a nan duniya ɗin, kamar yadda farkon fara ba su imani ba da abin da aka sauka ma annabi na ayoyi, to in ma an saukan mai ɗin haka dai ba za su yin ba. Wa nadharuhum fi dughyanihim ya'mahun, za mu bar su su yi ta kai kawonsu a nan cikin duniya, suna ta ɗimuwarsu a cikin halakarsu, a cikin fanɗarewarsu da ɓatarsu. Haka za mu ƙyale su kenan, ba ganewa za su yi ba. Saboda me? Haka al'amarin yake, Allah ya tsare mu. Domin me? Ko da ma an abin nan ɗinsu a can wata Allah cewa walau ruddu ko walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadhibun. Ko da ma an mai da su, an ce a dawo da su su gyara, ko ma sun dawo sai sun sake, to ina ga duniyar su ce wai a ba su aya, a yi masa kaza. Haka suke ɗabi'a, su ce ba za su gyara ba. Shi yasa kullum in an ce ma ga gaskiya ka bi ta, kar ka sanya sharaɗi in ai ga kaza sannan za ka yarda. Wannan kuskure ne. Ina ga saboda ana kama an nuna man lokaci, nan za mu tsaya. Abinda muka karanta daidai, Allah ya mana tarayya a ladan. Abinda ne kuskure kuma, Allah ya gafarta man, ya gafarta mana ga baki ɗaya. Allah Ubangiji ya azurta mu aiki da abin da muke karantawa, ya ba mu ladansa. Shi Alƙur'ani yadda muke karantawa, Allah ya sa zama mai ceto a gare mu. Wanda suke taimaka ma wannan karantarwa, har wanda ba suke nesa su ji su fa'idanta, muna fata Allah ya sa ladan a mizaninsu, Allah ya sa a ma'auninsu. Wanda suke ƙoƙarin ɗauka su ma domin yaɗa ma wanda ba su sami halarta ba yanayi da ake ciki, muna fata Allah ya ba kowa ladansa, Allah ya sa a mizani, Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Wannan yanayi da muke ciki, Allah kai muke roƙo, muke tawassuli da sunayenka da sifofinka maɗaukaka, ya Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana wannan al'umma, Allah ka yaye mana duk wani abin ƙi, Allah ka kawo mana ɗaukinka da tallafinka da arzikinka da ni'imarka da tausayinka ya Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.